Sama. Mata. Shin ina kuke? Mata. Ku fito duka. Mata. Ga Sa'adatu, ke ma ki ji Saratu. Mata. Ga Aishatu, ke ma Maimunatu. Mata. Bilkisu har da Jummai da Karimatu. Mata. Taso Aminatu, ke da Khadijatu. Mata. Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mata Mu Yi Magana. Mata Mu Yi Magana shiri ne da yake kunshe da abubuwa da yawa. Ina mata, ku fito mu tattauna akan matsalolin da muke fuskanta a zamantakewar mu na rayuwar mu na yau da kullum. Ni ce taku Maimuna Muhammad. Maudu'in mu na yau za mu tattauna ne akan tsafta. Shin menene tsafta? Tsafta a taƙaice shine kawar da ƙazanta ko wani wari da datti. A tare da ni akwai abokiyar aikina da kuma babbar baƙuwarmu. Amma kafin nan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da kawo muku yadda shirin namu zai kasance.
Ke da Khadijatu. Mata. Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku, a tare da ni akwai abokiyar aikina mai suna
Shalom Tanimu, da fatan da kun zo a shirye, ku zauna ku kalle mu don za ku yi abubuwa da dama yau ɗin nan.
Sannan kuma akwai babbar baƙuwarmu mai suna To Malama Sadiya, barka da zuwa.
Sadiya Muhammad. Yawwa, ya kuke? Da fatan na same ku lafiya lau.
Kalau lafiya, Muna nan lafiya, ya gida, ya mutane?
Ya Lafiya lau, ya aiki?
Kalau, kin kyau.
Na gode.
To Malama Sadiya, na maudu'inmu na yau za mu tattauna ne akan tsafta, kuma na yi bayani akan tsafta. To me za ki iya cewa a dangane da haka?
Eh to, kamar yadda kika yi bayanin cewa tsafta shine kawar da datti daga muhalli. Zan iya cewa tsafta lafiya ce. Idan babu ma tsafta, ta ya ma lafiya zai ziyarce ka?
Babu.
Babu. Ko da yaushe za ka kasance cikin rashin lafiya ne.
Haka ne.
Saboda tsafta yana tare ne da lafiya.
Lafiya, haka ne.
Tsafta soyayya ce. Kuma tsafta shine ginshiƙi na zamantakewa.
Haka ne.
Wani irin zamantakewa? Kama daga gidanku, zamantakewa da 'yan gidanku, ko maƙota, ko kuma na aure.
Har da masu soyayya ma.
Kamar yadda Ta faɗa.
Ta faɗa. Haka ne.
Mace aka ce ita 'yar wanka ce, amma me? Mace sai da kwalliya.
Haka ne.
Idan kina da kyau, ki ƙara da wanka.
Wanka.
Haka ne, so za ki ga wasu matan a waje idan kika gansu za su yi kwalliya, ki ga sun fito fes fes, amma in kika je gidansu gurin zama ma gurin zama ma ba za ka
Ba ki shan ruwa
Wurin zama ma ba iya ba ma za ka iya shan ruwa a gidan ba.
samu ba. Ƙwarai da gaske. Saboda ni na gani, na ziyarci wata, na je, da na je to kafin in ƙarasa bakin ƙofan ta ganni. Da na je ina ƙwanƙwasa ƙofan, sai da aka tsaya aka tattare kaya, aka kwakwashe komai, aka ajiye a inda yake, sannan aka buɗe mun ƙofa na shigo. So irin wannan kin ga ina yake da
To kin ga
Bai ba gaskiya.
amfani?
ina Bai ma da amfani, kai kanka ma baka da kwanciyar hankali saboda zaka dinga ɗarɗar ne kada baƙo ya zo maka.
To kin
Amma ko idan kana da tsafta, ka gyara wannan, ka ɗauki wannan, ka sa kowanne a mahallin shi, kai kanka ma idan
Zaka ji
daɗi.
baƙo ya zo maka unexpected zaka ji daɗi.
Ji daɗi, ko ina zaka shiga.
Haka ne.
Hankalinka a kwance. Amma ko idan ka wannan zaki sai kai ta ma kame kame.
Haka ne.
Haka ne, ai kaza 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 kaza, duk ba shi da amfani.
A ce ma mace ma a matsayin mace komai yaya ba sai kina expecting wai ba ko ba kuwa ba.
Haka ne.
Gidanki, kayanki, ki adana kanki a mace.
Ka adana.
Musamman ma domin ki ji daɗin ma kanki.
Haka ne.
Kar ki adana kanki saboda wani namiji ko wani soyayya, dan kin adana kanki sosai zaki ji daɗi kin shiga ko ina.
Ƙwarai. Zaka ƙwarai da gaske
Haka ne.
Confidence a turanci aka ce you have confidence ko? Ko ina zaka shiga ba za ka
Ƙwarai da gaske, idan kana da tsafta kika je cikin jama'a, zaki samu wannan kamar wannan confidence ɗin da kika ce zaki samu.
Sosai.
Amma to me idan baki da tsafta, ke
Kunya.
Ba ki iya ba.
kanki zaki dinga ɗarɗar, zaki dinga ja baya saboda me?
Ba za ma ki iya shiga cikin mutane ba.
Kada a jiyo wari.
Da a turanci inferiority ko kuwa timid, irin kunya baka cika sake jiki
Haka ne.
Yawwa.
ba ka dinga kakkama rabewa abun
Amma wasu haka zaki ga suna wannan mace ƴar ƙamshi ce.
Za ki ga wasu matan suka matso kusa da ke.
Sai da ƙamshi.
Ba ki ma iya nufa shi ba ne kam.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wata ko in gaya miki sai ki ga gashin hammatanta ma sai ki yi kitso.
To kin gani irin wannan ina yake da amfani?
Ina amfanin wannan? Kin ga
Amma kuma kun san
Ya kamata a ce mace ta dinga kula da jikinta.
To.
Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai.
Kin san kuma ya danganta ne mata suka tashi daga gida.
Haka ne.
A ce a mata irin a kankanta irin daga shekara 7, 6 ya kamata a gaya ma 'ya mace kin ga gashin hammata a dinga sharewa.
Kaza.
Sannan kuma a sai mace a matsayin mace kina tashiwa kina girmawa, Akwai al'ada, ya kamata ake za ki dinga wanka, ki kula da kanki, ki share duka da ya kamata a ce iyaye a gaggaya musu ga gida.
Akwai yawwa, to wasu ma ba sa kin ga kamar kika yi kamar yadda kika yi magana wajen zancen al'adar nan.
Mhm.
Akwai wanda suke in suna al'ada kwata-kwata ba sa gyara jiki.
Wallahi sai ba ɗoyi ko ina.
Ba sa gyara jiki.
Suna matsowa kusa da ke sai kin ji,
Ya kamata a ce sai
Mm, mm, mm.
sai kin gane.
ƙarnin jini. Ya kamata a ce idan ka fara al'adar nan akwai pad da ake amfani da shi, ko ba haka ba?
Mhm. Sosai.
Kuma a jikin pad ɗin nan ina jin akwai wannan time ɗin da ake so yayi 8 hours long ne ko?
Sai 8 hours long. Amma kuma ki san fa
Yauwa, sai ka dinga canjawa, amma wani ma bai iya kaiwa za ka cire.
sosai.
To amma wata fa in gaya miki za ta iya zama da wannan tun safe har wannan.
Daga safe har yamma. Ai dole ta yi wari.
Hatta shi ma
Dole ma irin cututtukan nan na
Kuma cuta ma zai shige ta
zai shige ta.
zamani.
sosai.
Haka ne.
Hatta pants ɗin nan da muke sawa ya kamata a ce a dinga kula da su.
Ya kamata mu dinga kula da su. A dinga wanke su, ana tsaftace su, a shanya su a rana.
Waƴansu mata fa in sun fara amfani da pant ɗinsu za su yi amfani da shi. Waƴansu 'yan mata pant ɗinsu an ce a yi amfani da pant a ce wata 3, in har ya daɗe wata 6.
Wata 6.
Kafin wata 6n nan a dafa ruwan zafi da ɗan Dettol kawai a wanke shi, a wanke, a shanya shi, a make sure cewa ya bushe sosai.
A sa sannan kuma a shanya a rana. Shanya.
Amma 'yan mata babu tsafta, waƴansu kam in sun amfani da pant ɗin nan
Ai ba ma iya 'yan matan ba, an matan auren.
Haka ne.
Ni abin da ya fi ma ci min tuwo a ƙwarya shine na zamantakewan aure.
Mhm.
Shi yasa za ki ga yanzu auren yanzu yake saurin mutuwa wasu saboda wannan
Yana mutuwa gaskiya.
Ƙazanta.
tsaftan ne.
Maza basa son ƙazaman mace.
Sai ki ga namiji wani ma sai ya iya bar maka gida.
Sosai, basa ma son ƙazaman mace.
Wani kuma zai ƙaro aure. Daga ya ƙaro aure ya samu mai tsafta sai ke kuma ki dinga ai kaza kaza ta
Kina nan ba kya kula da
Ya guje
asirce shi wa ya mutu wa da
kanki, kin haifi yaro ɗaya.
ni.
bayan kuma ke laifin ki ne.
Haka ne.
Waƴansu kuma in sun haifi 'ya'ya yaro ɗaya, ɗaya, biyu kawai ai shikenan ba tsafta kuma.
Shi kenan barantana matanmu na Hausawa.
A shiga ɗaura zani a ƙirji, ba wanka, wanka sau ɗaya a rana da ake wanka
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To kuma duk wani ƙazamin namiji ma bai son ƙazamin mace.
sau biyu.
Za ki same su suna da ƙazanta maza.
Ƙwarai.
Sosai.
Amma kuma me ba sa son ƙazaman mace.
To ai shi namiji ƙazami bai taɓa ganin nashi.
Nashi ba, sai
Sai
Nashi ƙwarai.
naki zai gani.
dai na mace idan baki da tsafta yana gani.
Naki yake gani.
Ke kin yi kaza, baki kaza, wa ya mutu wa ya dawo. To duk maza suna da sa ido a wannan.
Mhm.
To kin gani, kin ga mu matanmu na Hausawa ba kamar yare ba.
Mata kuma? Mhm.
Haka ne.
Za ki ga mace da ta yi haihuwa ɗaya shi kenan ta wulaƙanta kanta, ta zubar da kanta.
Mm.
Kamar yadda kika faɗa, ki ga mace da ɗaurin ƙirji.
Mm.
Sannan lokaci mai mahimmanci da mace ya kamata ta dinga kula da kanta lokacin da take shayarwa.
Mhm. Da yaro gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Wannan lokacin yana da matuƙar mahimmanci mace ta dinga kula da kanta.
Sosai.
Reno kenan. To
Mhm.
Ƙwarai.
za ki ga wani idan yana reno, shi ƙarni, ɗan ƙarni.
Mm. Duka ɗaya sai a hankali.
Ki ga yaro zai yi kashi, wasu ma ba su amfani da diaper, amma
To, ya za a zauna lafiya da miji?
Gaskiya.
ba a ce dole ba ne.
Sosai.
Iya ƙarfinka ko ba haka ba.
Dama.
Amma me akwai napkin. Haka ne? To idan ma da tsumma, idan kana amfani da shi, shi ma ɗin ka san yadda za ka yi ka
Da tsumma. A
Ka yi
kula.
ajiye su, adana su da tsafta.
amfani da shi.
Amma wani idan kika shiga gidan shi nan kiga yaro ya yi kashi, nan ga wanke-wanke an tara. To da Allah ina lafiya zai ziyarci wannan gidan?
Wani wanke wanke sai ya wuni tun safe
Babu.
Kayan
Ni akwai wata,
har.
yaro ma an jiƙa a cikin roba.
akwai wata da na gani za ta tara wanke-wanke tun safe har yamma.
Mm.
Idan ta tashi girki, tukunyan fa ba za ta wanke shi ba.
Mhm.
Sai dai kawai a zuba ruwa, ana zuba ruwa sai a girgije kawai, sai a ɗora kan murhu
Sa a girki. Haba dai.
To kin ga ina za a samu lafiya.
a fara girki.
Irin wannan haka zai sa namiji ya bar gida.
Ƙwarai da gaske.
Mun ce maza su ma suna da nasu dattin amma basa
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
ganin nasu sai namu.
Suna da nasu datti amma ba sa gani. Ai ba sa gani ke naki ne, ke mace, ke ya
Mhm.
Haka ne.
kamata ki kula.
Ke mace baki adana gida, baki adana
Ko ba haka ba?
Saboda mace tana iya gyara namiji ma.
kanki kuma yara matsala ne sosai.
Eh, akwai mazan da
Sosai.
A sosai.
ake iya canjawa amma kuma
Mata ma suna canza maza sosai.
Mace tana iya canja namiji, tana iya gyara shi.
amma kuma fa akwai mazan da ba a canja su.
Ba iya canja su kan taurin kai su kam mhm ba iya canza kuma su kam.
Akwai su da taurin kai. Wallahi akwai akwai su da taurin kai.
To ai yanzu magana waɗanda ake iya canjawa muke yi.
To.
Yanzun ma ni kam in a ce mu dawo kan mata.
Okay.
Ke mace kina da ƴa a gida, kina da aure, adana kanki, adana yara, adana gida. In kuma kin san cewa kina buƙatan wasu abubuwa da zaki taimaki kanki, ki sa kanki ki ji daɗin kanki. Mai gida da Allah da Allah gashi gashi gashi. In kuma kina da sana'a ne a cikin kuɗin nan ki ɗan samu ki ɗan gyara ki siya wasu abu, sabulun wanka ko me ake cewa deodorant ko perfume ne a yi. Sannan kuma sabulun da zaki ji kina wanki duka dai ki yi ma kanki abun da ya kan zai gamshe ki. Na ɗaya kuma namijin komin yaya namiji ka ce mishi malam da Allah ina son kaza, in yana da shi zai bayar. In babu ba sai lalle ka je ka siya wani babban sabulu ko wani babban turare ba.
Ka siya abin da
Ka
Duk abin da kake da
kake da shi, daidai
siya daidai iya ƙarfinka.
shi daidai daidai iyakacin gwargwado yauwa ka yi amfani da shi.
abin da kake da shi, eh.
Sannan kuma an zo maganan wai irin mata muna gani kamar irin wasu mata suna kula da kansu a gaba a faɗi gaskiya.
Suna kula da kansu don me?
Amma in duk kula da kansu suna da su wari ɗin nan.
In ki mace kin gan cewa jikinki na wari, ba kin kula da kanki, ki je asibiti, ki je ki duba kanki.
Ƙwarai da gaske. Eh, gaskiya
Haka ne.
Kin ga mata masu zufa, eh, ko sun shaving hammata suna zufa, ko sun
akwai masu wannan warin jikin zaki ga. Ƙwarai.
Eh, za ki ga suna wari.
amfani da turare suna zufa. Irin wannan a je asibiti a je a duba likita, da Allah gashi gashi wannan matsala ina da shi, ban san me ke faruwa ba, na zo na neman taimako.
To amma wa'inda ba sa yi, don Allah su dinga kula da kansu, ka dinga aske inda ya kamata, saka turare.
Sosai.
Su kitson nan ya kamata a za ki ga wata fa idan kika ga
A yi wanka.
Ƙwarai.
gashin kanta ƙwarƙwata duk ya cika. Wata kuma akwai wacce take ta nake ji take cewa ita ina jin yayi shekara wai rabonta da ta yi kitso.
Akan me?
Oho.
So akwai mazan da ba sa ba da kuɗin kitso, kina ji?
Tana da aure?
Sai kuma mata su dinga la'akari da wai idan namiji bai bani kuɗi ba, ba zan yi kitso ba.
To ai shi yasa ɗin ake son ya kasance kina ɗan wani abu wanda zai iya kawo miki ko ₦10 ne.
To ai lafiya.
Saboda me zaki yi buƙatun kanki.
Haka ne.
Ba wai zaki zauna ki ce sai namiji yayi ba. In kika ce sai namiji yayi, to wallahi da ke da lafiya kun yi hannun riga zan ce ko kin yi nan shi ma yayi nan.
A ba za ki ba kanki komai ba in kina jira ma namijin. Hannu haka haka. Yayi can.
Haka ne.
To amma mene idan kina
Kuma in baki yi kitson ba, shine na farko wanda zai fara cewa wari take yi, ya ta toshe hanci yana waye.
to ai shi yasa na ce muku maza ba sa gani na
To kin gani?
Na sosai namu na mata suke gani.
mace suke gani.
Amma ni ka a matsayin mace na ɗaya mun san cewa eh muna aiki, a'a ba kowane mace take aiki ba.
Na mace suke gani.
Aiki ba haka ne.
Kina da sana'a, akwai masu sana'a, akwai masu aiki. Duk abin da muke yi komin yaya. Na farko dai zan ce ma mata kar ku je kuna neman maza masu kuɗi. Ku yi tunanin za ku ƙarfafa kanku mata, ku samu kuɗin kanku, ku adana kanku, ku kula da kanku.
Gaskiya.
Sosai.
Dan ba kuɗin ba ne.
Zai ba kuɗin ba ne, zai iya zama akwai kuɗin akwai kuma gashi duka dai babu
Kuma babu bayarwan
Babu.
yawa. Kara ƙarfafa kanmu a cikin mata wannan kam is very
sosai, ana yi sosai ma kuwa.
To ai shi yasa na ce miki ba kuɗin ba ne, zuciya.
important. Sosai.
Haka ne.
Zuciya shine akwai wanda zaki ga bai da kuɗi amma yana iya gwargwadon shi.
Sosai. Irin wannan za a ce.
Wallahi yana iya gwargwadon shi amma ki ga mai kuɗin an fi shan wahala a gidan shi.
Ba zai kula da mace
Sosai.
Saboda haka zuciya ne abun, ba wai kuɗi ba.
ba. Haka ne.
Ni kuma kam mata kam duk komin yaya dai. Ni dai ban san zan dinga ce a je asibiti. Akwai wasu mata da san cewa eh ana kula da kansu in an yi wanka ai wannan ta tabbata ta je asibiti sai ta je aka ce musu ai ba ki da matsala. Ta ce musu amma gaskiya gashi gashi in na wanka still in na sa kaya ina yawan zufa.
Ina jin eh.
Kuma zufa ɗin yana wari. So kin san akwai mutane akwai normal zufa, irin zufan da za a yi daidai zufa.
Zufa, eh.
Akwai su kuma suna zufa a hannaye, hammata ko ina.
Eh, akwai.
Wasu sun sa kaya kin ga kawai zufa na diga musu a riga ko ina, dole a je a duba asibiti.
Hamma eh.
A samu ko dermatologist ko asibiti a duba su.
To kin ga ko na gyaran hammatan nan zan iya ɗan ba da abin da za a iya ɗan amfani da shi.
Okay.
Kin ga kamar mace idan za ta shiga wanka ta samu alum, ai kin san alum.
Eh.
To shi idan za ta shiga ta goga a hammatanta yana yi, yana cire wari sannan kuma da gumi.
Okay, yana aiki. Okay.
Idan ta goga ta yi wanka, idan ta fito ma za ta iya ƙara gogawa. Sannan kin ga lalle, lalle namu na gargajiya. Idan mace ta samu wannan lallen ta samu lemun tsami, lemun tsami in aka matsa ruwan sai a kwaɓa da lalle. Idan kika kwaɓa da lalle sai ki shafa hammatan naki ki barshi for like 15 minutes.
Okay.
Eh, idan kika shi ya a'a baya cire gashi.
Yana cire gashin ko warin yake cirewa? Okay.
Yana cire wari sannan kuma zai sa hammata haske.
To an zo maganar gidan kuma fa mun koya wani abu gaskiya.
To mu ma kin ga mun koya kenan.
To in an zo maganar gidan kuma fa ke mace
To mun gode Malama Sadiya.
Zan iya cewa
ba aiki kike yi ba, ba kina gida daga safe har yamma baki adana gida, shawara me za a ba su?
To zan gaya musu dai su kasance masu gyara gida. Ballantana matan auren mu. Saboda shi ne zai daidaita tsakaninku da mazajen.
To ai ko mace tana aiki ma, kin san lokacin da kike tafiya, haka ne? Kamata yayi ki tashi da wuri, ki yi abin da za ki yi, ki gyara inda za ki gyara, ki yi aikace aikacenki, ki wuce ki tafi.
To wata macen ba za ta yi ba tun safe tana bacci. Ganda kenan. Tun safe tana bacci sai yamma idan aka daidaici lokacin da miji zai dawo sai ki ga an yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan.
Zai dawo za a tashi ana wani satancan. Bai kamata ba.
Wannan bai da amfani.
Ya kamata a ce komai in za mu yi don kanmu.
Ni akwai wani labarin ma da na ji ina
Musamman ma na farko ɗan kanmu ba saboda wani ba.
Mu yi don kanmu gaskiya, ba don wani ba.
akwai wani labari da na ji ina wajen aiki ne ma ake ban labari. Wata wai an yi aurenta bata canja bedsheet ba for almost 6 months.
A kan me?
Subhanallahi.
Oho, ƙazanta.
Tashin hankali.
Wata 6 da zanin gado ɗaya koranta yayi gida.
Kuma miji yana iya kwanciya a kai?
A'a, ya kore ta?
Koranta yayi to zai iya zama da ita.
To.
Ke kanki ma idan kika shimfiɗa zanin gado kika gyara ɗaki ke kanki zaki ji daɗin kwanciya.
Gaskiya. Kuma ita ma tana iya kwanciya a kai.
To tun da yayi wata 6 ai ta iya kwanciya a kai.
Kun ga irin wannan tana neman taimako.
Tana nema.
Gaskiya.
Tana neman professional taimako.
To kuma kin san menene wani abun ya samo usuli kuma tun daga gida.
Gaskiya yanda aka taso da ita ba.
Ya kamata a ce iyaye suna kula da yara tun da tasowarsu.
Ana gaya masu suna tashiwa.
Tun yarinya tana ƙarama, wance zo ki taimaka min, yi min kaza, kama min nan, mu gyara nan.
In mace ta taso tana yin haka.
Wasu iyayen Ba sa wannan. Sai dai ki ga 'ya'yan suna wata ma waya ne a hannunta.
Irin su yaran da iyaye suna aiki.
Tana kan Facebook ne, Ita kuma uwa tana aiki.
Uwa kuma tana aiki.
Uba na wurin aiki, uwa na wurin aiki, an bar su da 'yan masu
Wanda kuma bai kamata ba.
To kin ga iyaye ne ya kamata a ce sun lura da wannan.
aikin gida.
Sun lura wannan.
Su ya kamata a ce sun kula.
Ƙwarai da gaske.
To a misali yanzu duka iyaye suna aiki, an bar 'ya'yan da suna ne masu aikin gida, su ma masu nanin kawai kawai za ku ci abinci an kare, ba su za su koya musu dalla dalla ba. Kuma ni kuma ba na so ana barin yara da masu aikin gida, because yaran masu aikin gida su ma sai a hankali.
Sai a hankali.
Suna koya musu wani halin da ba kyau. Ya kamata iyaye a musamman mama uwarsu ma ta koya musu.
Dama ai tarbiyya, dama ai tarbiyya sai
Daga gida ake fara kuma iyaye.
Haka ne.
Sai kai tarbiyya, amma wani ba zai iya tarbiyyantar maka Duk da yanzu ma kana tarbiyya ne ma
Da ɗa ba, ba zai yi ba. Wasu ana ruguza shi
maka.
Gaskiya.
sosai saboda baka san da wa 'ya'yanka suke mu'amala ba.
Suke
Mu'amala
To kin ga ta nan ɓangaren ma ya kamata a ce iyaye suna kula da wannan. Ka kula da wane ɗa ɗanka yake mu'amala, da wa yake, a ina yake, me yake yi.
Ƙwarai da
Ya kamata a ce duk muna kula da wayannan abubuwan.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu wani irin shawarwari kuke ganin za mu ba wa masu kallon mu?
Ni kam
To, kamar yadda Malama Shalom ta faɗa cewa ya kamata mata mu dinga ziyartar asibiti. Idan kin ga kamar yanzu cututtuka yayi yawa, ga infection.
Sosai.
Amma ki ga mace ta zauna kuma tana ganin alama.
Tana shan gargajiya baya aiki kuma ba ta je asibiti ba.
Fita da farin ruwa ne su menene. Idan kika ga irin wannan, garzaya asibiti.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Alabashi ma in kin yi na gargajiya, idan bai yi ba, tafi asibiti.
Ya, akwai wanda in ka yi sai ka ga abin sa'a ne.
Abin sa'a
In ka yi sai ki ga kuma ya ka dace.
Sai ya karɓa.
Shine ai na ce idan bai yi ba, ki tafi asibiti. Ko ba haka ba? Idan kika tafi asibiti, su za su ɗora ki akan magani.
Magani, haka ne.
Amma me za ki ga wasu matan sun zauna, sai dai ya ta cin su, ya ta cin su.
Haka ne.
Ni ma musamman ma mata ma ba sai an jira wai sai lalle ana ciwo ko wani ciwon kai tashi za a je asibiti ba. Akwai abin da ake kira wai quarterly checkups. A je a duba kanku, ba sai lalle irin kina wani kin ji wani iri ba, ki je asibiti. Ake cewa a turance, make it intentional, be intentional, health is wealth.
Haka.
Ba ka zo na cewa, oh, na ji ciwon kai, sai a zo na ba sai ka fara jin ciwon kai zaka je asibiti ba. Ke ki tashi ki je, akwai su ma ake cewa su health waye waye, irin su local, ba sai kin je babban private asibiti ba.
Haka
Ki je a duba ki, a yi su blood test da su, a duba dai babu malaria, babu kowa, a duduba ki irin su internal check, a san cewa eh, kina nan da lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Irin prevention is better than cure.
Haka Ba sai an jira
Ba sai an jira sai an wani an cuta kan yawa wani cutar ma in ya zo ya kama kuma da kyar a yi curing.
To ni shawarar da zan iya ba wa masu kallon mu shine gaskiya ya kamata a ce an tsaya an kula. Gaskiya. Duk inda ya kamata kika tashi kin san aikin ki, ki yi abin da ya kamata. Kamar yadda Malama Sadiya ta yi bayani akan abubuwan da ta ba mu don mu gyara. So ina tunanin gwara mu dan gwada mu ga yadda abin yake. Sannan mace ta kasance ta dinga aske gashin hammatanta, ta dinga cirewa na ko ina ma, ki tsaftace jikinki.
Ba sai ya taru ba. Ni akwai wata ma da na ji wai sai ta yi wata 3 ba ta yi aski ba.
Sannan kitso ki dinga yi akai akai.
Bai yi ba.
Wata 3.
Ina.
Bai yi ba gaskiya.
Ina ya ga amfani?
Gaskiya bai da amfani. Ai a ka'ida ma dai duk sanda mace ta yi al'ada ta gama, ko ba haka ba, sai ki cire abin da kika cire.
Kamin ma ki fara ma inda hali.
To wai dai misali dai a yi dai a taƙaice.
Eh, inda hali. Inda hali, amma dai zan iya cewa kamar shine hakan ma ya mafi.
To kina gama al'ada ki cire, shikenan.
Ki cire kayanki.
Gaskiya.
To amma mene, wasu haka za su bar wurin nan. To ya za a yi cuta ba zai shige ka ba?
Gaskiya.
Dole cuta ne. Kuma ga mu na mata muna ko ina
Cututtuka ma kala kala.
Ya ba za ka yi wari ba.
In mun je muna fitsari ko ina, kin san mun iya kama cuta sosai fiye da maza.
Ai ƙwarai da gaske.
So ya kamata a zama very intentional kuma very careful, because to in ka iya sa kana irin fitsari nan wurin ka shiga kama cuta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Dan a nan ma aka fi ɗaukan cuta ga mata ba.
Cuta sosai.
A nan aka fi saurin ɗaukan cuta nan wajen fitsari.
Gaskiya.
So da haka sai mu dinga kula, a dinga tsaftace bayi.
To Malama Sadiya, wani irin shawarwari zaki iya ba wa masu kallon mu?
To, shawarar da zan bayar shine mata a dinga tsafta, kama daga tsaftan banɗaki, saboda nan aka fi ɗaukan cuta. Sannan kuma a dinga tsaftace wajen kwanciya, a kakkaɓe ko'ina, a dinga canja zanin gado. Sannan kuma a dinga kula da yara, saboda wasu yaran za ki ga za su fita waje suna zarnin fitsari, ba a kula da su, ki ga ai ta kyaran su, yaro ba zai ji daɗi ba. So da haka a dinga kula da yara. Sannan a dinga tsaftace ko ina da ina, kamar yadda muka yi magana, idan an gama al'ada a cire ko ina da ina idan an samu hali, ko ba haka ba? To.
To masu kallon mu, Da fatan kun ji shawarwarin da Malama Sadiya ta bamu, kuma ina fatan za ku yi amfani da su. Da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu. Kar ku je ko ina, ku tsaya, za mu kawo muku shirinmu mai suna Jarumar Arewa na sati.
Ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, sunan da ya yi daidai da bege, gwagwarmaya da tasiri. Ita ce ta kafa Medical Cancer Foundation kuma shugabar Medical Radio Diagnostic, kamfanin kula da lafiyar da ta ƙaddamar a 2009 saboda buƙatar kulawa da lafiya mai sauƙi ga jama'a. Amma aikinta ya zarce muƙamai kawai. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu jaruma ce wajen kare lafiyar mata, musamman wayar da kai da gano cutar kansa da wuri. Manufarta kada a bar wata mace cikin duhu dangane da lafiyarta. Daga birane masu yawan jama'a har zuwa ƙauyuka mafi nisa, tana kai bayani, albarkatu da wayar da kai da zai iya ceton rayuka. A zuciyar fafutukarta akwai saƙo guda ɗaya: gano cuta da wuri na ceton rai. Ta hanyar jajircewarta, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu na ci gaba da ƙarfafa mata da su kula da lafiyarsu. Al'umma bayan al'umma, labari bayan labari, rai bayan rai.
Ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Da fatan kun ilmantu da gudunmawar da Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta bayar a ɓangaren kawar da cutar daji a Arewa. Malama Sadiya, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya kai ki gida lafiya.
Amin, amin.
To, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, mana.
To, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Kada ku manta, lambobin wayanmu yana cikin screen ɗinku, za ku iya turo mana saƙonnin fatan alkhairi da kuma shawarwari da tambayoyi. Mun gode.
Sabon shiri na mata ku yi magana.
Mata.
Mu yi magana.
Mata.
Ku yi magana. Su ma su yi magana.
Mata.
Ki yi magana. Ita ma ta yi magana.
Mata.
Manufar shirin ku zamto kun sha kwana.
Mata.
Ku yi dogaro da kanku abun jingina.
Mata.
Kuma za ku zama taurarin al'umma.
Mata.
Ku zama a ko'ina kuma ku ne sama.
Mata.
Shin ina kuke?
Mata.
Ku fito duka.
Mata.
Ga Sa'adatu, ke ma ki ji Saratu.
Mata.
Ga Aishatu, ke ma Maimunatu.
Mata.